Kullum akan haka ake, to kuma abin yana ƙara yin ƙasa. Masu ilimi suna zama kaɗan, wanda suke da'awar ilimi ko suna shigewa gaba, a ƙarshe su je su ja mutane a faɗa rami. Matasa kuma tarbiyya tana ƙara yin kaɗan na ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala da imani da Allah, saboda haka abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa. To Ubangiji yana nuna mana ba wanda zai ɓata sai irinsu. Kun ga yanzu idan aka ce wani ya aikata wani laifi ko wani abu ba daidai ba, ina yake gudu? Ƙasashen Turai. Ko za su turo zo mu tafi nan, za mu kare maka ‘yanci, za mu baka dama kai abin da ka ga dama. Ai ka ga haka ake. Kuma na daman tsohon abu ne, lokacin da aka yi Tabuka aka dakatar da Hilal ibn Umayya da Muraratu ibn Rabi da Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, aka ce ka a ƙara magana da su. Shi Ka'ab ibn Malik shine miji ƙarfi saurayi, yana zagawa kasuwa ya shiga gari ya je masallaci. Daga ƙasar Rum suka turo takarda, suka ce sun ji irin jafa'in da aka yi masa da irin takurawa da Annabi alaihi masa, ita honan za su naɗa shi sarauta ma gaba ki da. Tun Annabi na dare ake wa musulmi wannan, har yanzu kuma shi ake. Ko a nan ƙasar 'yan mata nawa ne suke kangara, Italy ta ɗauke su, ƙasa kaza ta ɗauke su tafi, ko su dinga jin daɗi su tafi, amma suka je suka gama mutuwa za su yi a ƙarshe. In suka mutu cikin kafirci to sun mutu bisa asara. Kullum akan haka ake irin wa'annan abubuwan. Ko yanzu yara suke son su tafi ƙasashen Turai, in suna neman biza cikin sauƙi, to sai su ce iyayensu sun matsa musu yin sallah. To yanzu fasa ba su. Haka suke. Yau kun ga yau kwana 3 ai zai shi ya juye da mujiya a Germany. Irin wayannan da suke Saudi Arabia, wani ya mata laifi ta wawure shi sai gudu Germany, ya suka tsare shi, suka ba shi kariya. Dama haka ake so da an san musulunci iya wani abu. Yanzu yau kwana 2 ko 3 an je wata kasuwa ana ciniki na Kirsimeti, ya buɗe wuta. Yanzu yau an kai shi kotu. Ya buɗe wuta ya kashe mutum biyar, manya guda huɗu, ƙaramin yaro ɗan shekara 9 ɗaya, yau mutum 200 rauni, an rufe kasuwa. Kaga irin wannan da saboda shi ya yi laifi a can sun karɓo shi, to ba san ɗan kunama ba ne. Ɗan kunama ko ba ɗan goyo ba ne. Yanda iya wa addinin saka in ya zo su ma haka, in abin bai masa dai haka zai yi. To haka ake ta samun irin waɗannan abubuwan, dole sai da tarbiyya da ɗora mutane akan hanya. Kuma za ka.